أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin jerin shirye-shiryenmu na ƙissoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta inda muke kawo muku ƙissoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta ma sahabban shi, su kuma suka labarta ma wayanda suke baya, har wannan ƙissoshin suka kawo gare mu. Ƙissoshi abin mamaki, ƙissoshi abin lura da kuma ɗaukar darussa na rayuwa da kuma karantarsuwa ta addinin musulunci. In ba ku manta ba, a zamanmu da ya gabata mun kawo muku ƙissar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wa'inda jinjirai guda uku wanda suka yi magana lokacin da suna cikin zanen goyo, Annabi Isa da yaron wanda aka ce wai yaron Juraij ne, amma Allah ya tabbatar da cewa ba shi ba ne, da kuma wani yaro yana shan nonon mamashi ta yi mashi addu'a ya gyara mata addu'ar. To mun ji wannan kissar, sai lokaci ya muna halin nashi, muka ce to insha Allahu a wannan zaman za mu fitar da darussan da suke a ciki. Jama'a, ku ƙara gyara zama domin ku saurari wannan darussan. Daga farko, Annabi Isa, za mu iya fahimta cewa Annabi Isa mu'ujiza ce babba wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan ma al'umma su gani, kuma ba abin mamaki ba ne, saboda al'amarin Allah, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah in ya so abu zai ce mai kawai zamo, ya zamo. Kuma har Allah Maɗaukakin Sarki yake yanke yake fuskantar waɗanda suke ganin cewa wannan mu'ujiza babu abin da ya kamata ta zama sai dai Annabi Isa ya zama ɗan Allah. Shine Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam. Waton misalin Annabi Isa wajen Allah Maɗaukakin Sarki kamar misalin Adamu ne. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa fa kamar da kuke gani kamar Adamu ne. In kuna ganin Allah ya halicci Annabi Isa da uwa babu uba, to ai abin da ma ya kamata ku yi mamaki shine an halicci Annabi Adamu babu uba babu uwa. In mamaki ya kamata ku yi, wani ya kamata ku yi mamaki. Don haka mu'ujiza ce wadda Allah ya yi wa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Mun ji kuma har yau bayani na farko da Annabi Isa ya fara tabbatarsuwa shine tauhidi. Tauhidi na uluhiyya da rububiyya duka a lokaci ɗaya. Yace inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ni fa bawan Allah ne, ni bawan Allah ne, kuma ya bani littafi ya sanya ni annabi. Kun gani? To dan shi zama izna ga waɗanda suke cewa Annabi Isa ai shi ma Allah ne, wal iyazu billah. A kissa Annabi Isa mun fahimci cewa ashe biyayya ga iyaye abu ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar daraja, wanda Allah da kanshi ya haɗa bautar shi da biyayya ga iyaye. Kamar can a cikin suratul Luqman inda Allah Maɗaukakin Sarki ke faɗa cewa mun yi wasu ci da mutum ya biyayya ga iyayen shi bayan ya yi magana ta bauta. Haka shi ita biyayya ga iyaye babban al'amari ne.
Wanda a cikin wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa biyu ba Allah bai ƙyale su sakamakon su tun a nan duniya, Allah sai ya sa kanka, shine saba ma iyaye da kuma zalunci. Haka jama'a, a wannan kissa za mu iya fahimtar biyayya ga iyaye. Annabin Allah ma da kanshi cikin 'yan kalmomin da zai faɗa, amma duk da haka kalmomin ba su da yawa don ana son a da saƙo, amma sai da aka kawo biyayya ga iyaye. Don haka Allah ba mu ikon biyayya da iyayenmu. Jama'a, idan muka ɗauki kissa ta biyu, ta yaro na biyu wanda aka so a yi ƙazafi ga Jurayj, wannan bawan Allah mai bauta, muna fahimta cewa sharrin hasada, waɗanda suka yi mashi hasada sun zo saboda su abin da yake yi na bauta ba su iyawa, suka ta gulmar shi har hasada ta kai su su shirya da wata mata, su yadda mata abin da ta so na makirci, ta je domin ta fitinaci wannan bawan Allah. Amma hasada ɗin ta yi amfani, a ƙarshe gaskiya ta yi halinta, gaskiya ta bayyana. Haka a wannan kissan na farko muna iya fahimtar munin hasada. In mutum Allah ya bashi wata baiwa ta kuɗi, yana taimaka ma jama'a, ko ta ibada ko ta ilimi, kada ka yi mashi hasada. Hausa ma suna cewa hasada ga mai rabo taki ce. Gashi an da yawa Jurayj hasada, amma waɗanda suka yi hasada a ƙarshe sun kunyata. Haka ma at the same time su ma soyayya kada mutum kada ta wuce wuri. Wani lokaci soyayya da ɗan adam ita za ta iya jawo mashi fitina. Kun ga su ɓangare na biyu waɗanda ba hasada shi suke ba, yana burge su, su ma suna magana akan cewa Jurayj yana aikin ƙwarai, mutumin kirki ne, har yasa wa'incan suka mashi hasada. Don haka yana da kyau a ko da yaushe kyakkyawan aikinka ka yi ƙoƙarin iyakaci ka ɓoye shi, ka ɓoye shi kada a sa maka riya, ka ɓoye shi domin maƙiya kada su zo su yi maka aibi ga ibadarka. To don haka wannan dalilan biyu ma ko su kawai sun isa su sa mutum ya ɓoye aikin shi, musamman ma in muka ƙara da cewa idan baka ɓoye aikinka, waton a akhlasi zai iya tafiya, abin nan riya za ta iya shigowa. Haka jama'a, har yau a wannan kissa ta wannan Jurayj muna iya fahimta cewa ita shi al'amari duk idan aka zo aka bincike ka, wani abu mutum ya zo maka da labari, Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da wani, sai Allah ya kira shi fasiki, saboda mahiyan wanda ke kawo a ƙiyayya fasiki ne, fatabayyanu. A wata aya Allah, a wata riwaya Allah maɗaukakin sarki yake cewa fatasabbatu. A wata ƙira'a ku nemi tabbaci. Kun ga dai Jurayj aka ce a yayi kaza, shi yawa wannan matar ciki, amma ba tare da bincike ba, kawai an faɗa shi, an rusa wajen ibada shi. Bayan an rusa wajen ibada shi kuma aka yi mashi duka. Kun gani a ƙarshen Allah mi aya mi Allah madaukakin sarki yace: an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. A ƙarshe wanda kuka faɗa ba tare da bincike ba kuka abin nan, sai ku me, sai ku zalunce su. A ƙarshe sai ku zo kuna da na sani. Abin da ya faru da kissar Jurayj, sun yi mashi duka, sun rusa wajen ibada shi, yanzu sun dawo suna kwasa karan mahaukaciya, suna naɗin tabarmar kunya saboda ba su yi bincike ba. To haka al'amari yake na duniya jama'a. A ko da yaushe abu ya zo mu fara bincike, kada mu faɗa Da mutane sun zo sun ce kaza da kaza, mu faɗa kawai mu kama wannan. Don haka jama'a, kissar Jurayj tana karantar da mu cewa a ko da yaushe al'amari na duniya mu ci gaba da bincike kafin mu faɗa mashi. Dan uwa, har wa yau wannan Jurayj ya nuna ce muna, wannan kissa ta nuna mana cewa ashe idan kana son ka kaɗaita ga mutane, ka samu natsuwa, ka samu wuri inda babu tashwishi na jama'a domin ka bauta ma Allah, ka samu natsuwa, ka fita daga cikin gari, kamar da muka ji a kisoshinmu na baya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fita wajen gari ya shiga cikin kogon Hira ya ibada shi kadai domin ya samu natsuwa. To abin da Jurayj shi ma yake yi a haka, kuma kun ga babu riya. To don haka wannan wani salo ne na ka ɓoye kyakkyawan aikinka. Abin da Jurayj ya aikata kenan, duk da cewa Allah ya jarabce shi akan wannan. Jama'a, za mu je hutun rabin lokaci a cikin wannan darussa na wannan kissa mai matuƙa al'ajabi. In mun dawo za ku je ƙarshen sauran darussa insha Allah. Jama'a, barkamu da sake dawowa a cikin darussan wannan kissa ta wani yaran guda uku ko kuma jinjirai guda uku da suka yi magana lokacin da suna cikin zanin goyo. Annabi Isa da kuma a yaron da ya haɗu da Jurayj mai ibada da kuma yaron da yake shan nonon mahaifiyar shi wanda ta wa addu'a amma kuma ya gyara mata addu'arta. Muna cikin darussa na Jurayj, mutum mai ibada a lokacin Yahudawa, wanda ya ɗauki wurin ibada yana bauta ma Allah, amma dai jaraba ta zo mashi. Don haka har wa yau cikin ƙissar wannan bawan Allah muna iya fahimtar cewa a ko da yaushe mutum ya yi addu'a idan aka zalunce shi, lalle Allah mai karɓa addu'a ne. Ku duba Jurayj lokacin da aka yi mashi ƙazafi, sai ya koma ma Ubangiji. Dama Allah maɗaukakin sarki, Annabi yake cewa ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Ka nemi sanin Allah lokacin da kake cikin yalwa baka da wata buƙata, in tsanani ya zo shi kuma Allah sai ya san ka a cikin tsananin. Jurayj yana bauta Allah, bai saka wata buƙata ba, amma lokacin da aka zo a yi mashi ƙazafi ya nemi cewa ya Allah ka fitar da ni, kai min mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yayi nafila biyu, ya roƙi Allah na Allah shi fitar da shi daga cikin wannan ma'azak, cikin wannan halin ƙaƙa nake yi. Ya tashi ya raka biyu. Kun ga wannan dalilai na karɓar addu'a duka sun kammala ga wannan bawan Allah. Na farko dai Jurayj bawan Allah ne salihi. Na biyu, bai aikata wannan al'amarin ba. Na uku, an zalunce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqi da'watul mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainaha wa bainallahi hijab. Ku ji tsoron addu'a wanda anka zalunta, wallahi ba ta da wani sakamako tsakaninta da Allah. Kun gani? To ya yi addu'a ya ce Allah ya isa mashi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa izzati wa jalali la ansarannaki walau ba'da hin. Wallahi na rantse da Allah da girma na, ina rantsuwa da girma na da ɗaukaka ta, kai da aka cuta, kai da kai addu'an nan, wallahi zan taimake ka ko da bayan lokaci ne. To mun ji addu'ar Jurayj wanda aka zalunta, mazlum ne. Haka kun ji sharaɗi wani daga cikin sharuɗan karɓa addu'a. Na huɗu, Jurayj ya tashi ya yi nafila. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake da wata buƙata ya tashi ya aralla ya yi raka'a biyu ya roki Allah, lalle sai Allah ya karɓa mishi addu'a shi. Dan Ajilan aw ajila, a yanzu ko kuma a gaba. To ya tashi ya raka a biyu, ya yi tawassuli da su, ya yi fadanci da su, ya ce ya Allah, ka fitar da ni da wannan cikin halin ƙaƙani kai dai. Allah ya karɓa mashi addu'a. Don haka shi Allah ya tashi karɓa, sai ya fitar da makarama. Haka yau a darasin Juraij kuma jama'a, karama ta auliya Allahi. Karama bambancinta da mu'ujiza. Mu'ujiza tana bayyana ga annabawa da manzanni, kamar irin mu'ujiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin mu'ujiza Alqur'ani, irin mu'ujizoji da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu iya lissafta su a nan ba. Mu'ujiza Annabi Isa, Allah ya halicce shi babu mahaifi da uwa, babu uba. Haka mu'ujizoji da dama na annabawa. Amma ita karama fa, karama tana bayyana daga wani a hannun wani wali cikin waliyan Allah. Mun ga irin su Uwaisul Qarni, irin wannan waliyi kuma na lokacin Umar ibn Abdulaziz da sauran auliya Allahi. Amma sharaɗi ya kasance wanda karama za ta bayyana gare shi ya zama mutumin kirki. Haka duk idan kuka ga wani abin da ya saba ma al'ada wajen mutumin da ba na kirki ba, fasiki, to ba a kiranta karama, sai da a ce tsafi ko a ce kuma siddabaru. Don haka shi wannan Juraij salihi ne, mai bauta ne, ya koma daga shi sai Allah na ibada, sai Allah ya fitar da ya bayyanar da mu'ujiza ta hannun shi. Wace mu'ujiza? Allah ya saka yaro jinjiri ya yi magana a gaban wannan yaro, a gaban jama'a. Haka ya ji tsoron Allah. Har wa yau ƙarƙashin wannan kissa ta Juraij shine addu'ar mahaifi. Addu'ar mahaifa aba ce wadda ita ma tana zuwa direct to Allah maɗaukakin sarki. Allah na karɓarta, tana cikin addu'a'ul mustajab. Ku duba irin yadda wannan mahaifiyar Juraij cikin fushi take cewa, ya Allah, ba dai ina ganin cewa shi mai bauta ba ne, ina kiran shi, shi sallah yake, duk da cewa bai zalunce ta ba, amma saboda darajar uwa, saboda ƙarfin addu'a ta uwa, Allah ya karɓi addu'arta. Allah ya karɓi addu'arta. Lallai bai mutu ba ko sai da suka yi gaba da gaba da karuwa, karuwar da bai ko ganinta, yana can wajen ibada. Jama'a, yau ya yi gaba da gaba da karuwa saboda addu'ar uwa. Haka a nan da ke cewa ya ku iyaye, kusan irin addu'ar da kuke wa 'ya'yanku. Duk yadda yaro ya ɓata maka rai, ki yi ƙoƙari, ko kai uba ka yi ƙoƙari ka yi mashi addu'ar kirki. Lokacin da zai abin nan zai ɓata miki rai, sai instead of ki mashi addu'a mummuna, sai ki mashi addu'ar kirki. Wannan ya faru, ɗaya daga cikin limamai na harami yana ba da ƙissa cewa shi fa abin da ya mai da shi limamin harami na Makka shine me? Shine addu'ar mahaifiyar shi. Mahaifiyar shi ta yi mashi addu'a, ta ce Allah ya mai da kai limamin harami. Daɗa da gaske take ko kuma ɓacin rai ne? A ƙarshe sai gashi yana Allah ya sa ya shiga cikin manyan-manyan limamai na harami saboda addu'a uwa. Kuga abin da ake so. To da yanzu ta yi mashi addu'a, Allah shi la'ance ka. Kamar da wata uwa aka ce ta wa yaro addu'a, ƙaramin yaro yana wasa da beben roba haka, sai karya kafarta. Wasa take, sai ta ce yadda ka karya kafar shi, kai ma Allah ya karya kafarka. Wallahi aka ce take yanke, bai yi nisa ba sai ya faɗi. Yana faɗuwa sai kafa ta kare. Me ya sanadiyar addu'a uwa? Maka iyaye, kusan irin addu'ar da kuke wa 'ya'yanku. Duk yadda yaron ki ya ɓata miki rai, duk yadda yaron ka ya ɓata maka rai, kada ka yi mishi mummuna addu'a. A ƙarshe addu'ar za ta zo ta cika, dan idan ya kare ko ya samu wani hatsari ko ya lalace, a ƙarshe kai ne kake ciki. Don haka kai haƙuri. An ce Fudail ibn Iyad, wani daga cikin manyan-manyan magabata, da ba mutumin kirki ba ne, Amma addu'a uwa ta mai da shi a cikin manya-manyan auliya'ullahi. In yayi wani aiki, mummunan aiki, aka zo ana dukan shi, ita ma cikin fushi za ta riƙa dukan shi, tana cewa Allah ya shirya ka, Allah ya shirya ka, tana dukan shi. Ba irin wasu iyaye ba, shege kaza kaza, tana yi mashi abin nan. Amma ita wannan mahaifiya tana dukan shi saboda ran taɓa ce, amma kuma tana yi mashi addu'a, ya Allah ka shirya ka, Allah ka shirya ka. Sai ya zama daga cikin manya-manyan malamai, manya-manyan auliya'ullahi, manya-manyan marubuta, manya-manyan waɗanda aka hikayanto ƙissoshinsu domin abin lura. Saboda me dalili? Dalili shine addu'a ta iyaye. Haka iyaye, wannan nukta ɗin tana da matuƙar muhimmanci mu kula da ita ƙwarar gaske. Jama'a, haka yau a cikin ƙissar Jurayj muna iya fahimtar cewa a koda yaushe mutum ya yi ƙoƙari, kamar da muka ce, ya nisanci idon jama'a wajen ibada. Duk da cewa Jurayj ya keɓance kanshi, amma mutum ya ƙara ƙoƙari na ɓoye aikin shi, kada riya ta shigo, kada masu hasada su shigo, sannan kuma kada waɗanda suke son shi su shigo. Mun ga lokacin da waɗannan da suka tsananin soyayya zuwa ga Jurayj, lokacin da gaskiya ta yi halinta ta bayyana, me suka yi saboda tsananin so? Sai gashi suna sumbunta shi, suna shafar shi domin neman albarka, wanda wannan ya saba makarantar su ta musulunci, a shafi mutum domin neman albarka. Mun gani, saboda suna ganin cewa ai wannan wani waliyi ne wanda ana ma iya tabarruki gare shi. Kila ma idan mutum ya mutu sai a zo a kama ta neman albarka ga abin da ya bari. Haka jama'a mu kula, ba ta ce karanta suwa ta musulunci ba. Neman albarka ta magabaci shine abin da ya bari ka zo ka yi aiki da shi. Karantarwar da ya bari ka lura da ita. Duk yadda ka zo ka nemi albarkan mutum, idan baka aiki da abin da ya aiki ba, aikin banza ne. Lallai magabata suna da albarka, amma kuma kwaikwayonsu shine ta aikin da suka yi ta biyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kissa Jurayj tana da al'ajabi, tana da darussa. Bar mu je kissa ta ƙarshe ta wannan yaron da ya juya wa mahaifiyar shi. Ashe a koda yaushe iyaye mu bar duba abin da fito fili. A koda yaushe abin da ya kamata mu kula da shi shine ba wai kyawun fuska ba. A hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila qulubikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba zuwa ga jikinku, kai kyawun jikinka ba shi ba ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Ga wannan mutum ga kyawun sura, ga kyawun jiki, amma kash, me ya faru? Mutakabbiri ne shi. Kuma Allah baya son duk wani mai girman kai, mai ɗagawa, mai gadarasa. Gashi Allah ya da saƙo ta bakin jinjiri, ya ce wallahi mahaifiyata ba ni son wannan. Don haka ba daga fuska ba ne, daga aiki ne. Kamar da wannan ga ta baiwa an walakanta ta, amma mutum ne kirki ce, tana da daraja wajen Allah. Abu na ƙarshe da za mu rufe karatunmu da shi shine kyakkyawar karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cikin kyakkyawar karantarwar shi a aikace ma sai ya nuna, ya ce gashi. Aka ce annabi ya sa hannun shi yana nuna irin yadda yaron, kamar annabi an yi abin a gaban shi, ya sa yatsan shi yana cewa ga yadda yaro yake tsutsan nonon mahaifiyar shi. Wannan zai ƙara tabbatar da wannan karantarwa a cikin watan ƙwaƙwalenmu. Na shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa da baki kuma ya faɗa a aikace. Wannan ya ku malamai na makaranta, ku koyi karantarwa daga shugaban malamai na duniya, annabi tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata a nan sai mun haɗu wata kissa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.